Masu kallo, a yau ma ga mu mun shigo kasuwar Kantin Kwari, ta inda muka shigo domin tattaunawa da jama'ar cikin wannan kasuwa ta jin yadda suke gudanar da kasuwancinsu. Sunana Habiba Abdullahi Ibrahim, ni zan jagoranci wannan shirin. Masu kallo, kar ku manta, wannan shirin yana zuwar muku ne daga Idon Matambayi Network. Masu kallo, ku biyo mu domin ganin ta yadda wannan tattaunawar mu za ta kasance da jama'ar cikin wannan kasuwa.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, yau ma ga mu a cikin Kantin Kwari, inda muka ziyarci shagon El Samad Investment domin tattaunawa da masu ciki da wanda suke gudanar da kasuwancin yadda kasuwancin su yake tafiya. Ku biyo mu domin ganin yadda za mu kayar da su. To malam, masu kallo za su so su san sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mustapha El Samad, IBB Branch.
Masha Allah, tun kafin ma in tambaya ya sunan shagon, ka faɗa El Samad Investment, right? So kamar yadda muka faɗa, ga mu a cikin Kantin Kwari a El Samad Investment. Ko za ka iya faɗa masu kallo abubuwan da El Samad suke siyarwa?
Katafaren kamfanin El Samad Investment yana da reshina daban-daban a cikin kasuwar Kantin Kwari. Shahararren reshinsa da ke kan titin IBB ya shirya gabatarwa da abokan hulɗarsa kayayyaki daban-daban masu kyan design, ingancin quality, kuma a farashi mai matuƙar sauƙi. So muna sanar da dukkanin abokan hulɗarmu da suke ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen waje cewa El Samad Investment ya kawo muku sababbin kayayyaki a farashi mai matuƙar sauƙi.
Masha Allah. Masha Allah. Ai kamar na ga akwai atamfofi, lesuna, ko za ka iya faɗa masu sauraro abubuwan da
Ba iya atamfofi da lesuna kamfanin El Samad yake gabatarwa da abokan hulɗarsa ba. Kamfanin El Samad Investment yana da abaya, yana da mayafai, yana da laces, yana da materials, yana da shadda, yana da yaduka. Yaduka sun kasu kaso daban-daban. A cikin yadukan muna da voile, muna da filtex, muna da nailless, muna da plain yards da design yards. Da kuma sauran duk abubuwan da mata da maza suke buƙata domin kwalliya da fitowa yadda ya kamata.
Masha Allah. A gaskiya ne, ina gani ma zan garzayo El Samad zuwa gobe. To
Kin yanke shawara mai kyau ko kika yi haka.
To malam, za ka iya daga wani shekara El Samad ya fara, aka fara aiki a El Samad, kuma wani nasara kuka samu tun daga buɗe shi har zuwa yanzu?
Katafaren kamfanin El Samad da ke kasuwar Kantin Kwari ya kafu shekara kusan 20 da suka huce. Kuma har yanzu yana existing a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Masha Allah. Kantin Kwari.
Kuma daga wannan lokacin zuwa yanzu yana tare da duk abokan hulɗar da ya faro da su da kuma waɗanda suka ƙaru. Shi yasa duk wanda bai shigo yin mu'amala da El Samad ba, nake farin cikin gayyatarsa akan lallai ya shigo El Samad, don shigowar tasa za ta faranta masa rai kuma zai ji daɗin a hulɗa da mu.
A gaskiya sosai, ni ma dai da na ga wasu abubuwan a nan raina ya faranta sosai. So wani ƙalubale ne za ka iya faɗa mana wanda kuka samu daga fara kasuwancin zuwa yanzu?
Eh, kamar yadda kowa ya sani, rayuwa ba ta yiwuwa sai da ƙalubale.
Sai da ƙalubale.
Kuma ƙalubalen da ake samu sau da yawa shine yake zama nasara a gaba. So akwai ƙalubale daban-daban da ake fuskanta, musamman a rayuwar da ake ciki a yanzu. To amma dai alhamdulillah, da taimakon Allah da gudunmawar abokan hulɗarmu da ma'aikatan da muke da su, mun yi maganin waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta. Kuma muna kan nasara.
Masha Allah. Eh, to masha Allah. Wani albishir za ka yi ga masu kallo da kuma masu sauraron mu game da shagon?
Duk da dai cewar abu ne sananne, kamfanin El Samad kullum a cikin yi wa abokan hulɗarsa albishir yake. To hakan ma ba zai hana yanzu mu ƙara yi wa abokan hulɗarmu albishir da cewa kusan mun sauke farashin mafi yawancin kayayyakin da muke siyarwa. Kayayyakin da kake siyan su a da a farashi wanda yake ya ɗan hau, to yanzu katafaren kamfanin El Samad ya sauke farashin wannan kaya. Babban buƙatar ka shine ka garzayo kamfanin El Samad, ka ga yadda mutane suke tururuwa daga ɓangare daban-daban na wannan ƙasa da ƙasashen ƙetare don kwasa wannan garaɓasa da wannan kamfani ya yi.
Masha Allah. Ai fa garaɓasa mai rahusa. Ga duk mai buƙatan kayan ku, ko za ka iya faɗa mana adireshi inda za a same ku?
Duk wanda yake son hulɗa da kamfanin El Samad zai garzo katafaren reshen su da ke kan titin IBB, Ibrahimawa House.
Bayan Sani Abacha Stadium. Idan ya zo, muna nan 247, za mu yi mu'amala da shi kuma zai farin ciki, zai ji daɗi a kan haka.
To Malam Mustapha, kuna da kafafen sada zumunta inda za a same ku, da za a sami El Samad Investment?
Kamar yadda kowa ya sani, yanzu duniya ta zama rumfar kara. Kasantuwar ta rumfar kara ya sa za ka iya tuntuɓar mu a duk inda kake a duniya. Muna da website na El Samad Investment, muna da Instagram page, muna da Facebook page, muna da WhatsApp da duk wani kafar sada zumunta To da ka yi searching El Samad, za ka ga reshinan mu sun bayyana a gare ka, sai ka zaɓi rukunin El Samad da ke kan titin IBB, ka yi mu'amala da shi ko kuma ragowa.
inda dai za a same ku. Ok, kuna da ɓangare-ɓangare sosai na El Samad.
Muna da reshina na El Samad a cikin kasuwar Kantin Kwari masu yawa.
Daban-daban? Ok. To a wace namba ka ce a WhatsApp za a iya samun ku, ko za ka iya faɗa mana, za ka iya faɗa masu kallo nambar da za a same ku ta WhatsApp?
Kai tsaye za a iya samun mu a wannan lambobin da zan faɗo. Akwai 08038074793, ko kuma 07011599531. A gurguje zan sake maimaito lambobin. Za a iya samun mu a 08038074793 ko kuma 07011159531. Waɗannan su ne lambobin da za a iya tuntuɓar mu.
To masu kallo, kun ji dai daga bakin Malam Mustapha, wato wakilin wanda ke gudanar da El Samad Investment. Da fatan za ku garzayo domin kwasan garaɓasa da kuma kayayyakin su masu kyau, atamfofi, galallika da sauran abubuwa na mata har da na maza ko? To sai kun zo.
To muna godiya.
Masu kallon mu, ga mu a shagon N Alaramma. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar mu za ta kasance. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo shagon N Alaramma domin tattaunawa da ma'aikatan ciki yanda kasuwancin nasu yake tafiya. Ko malam, za ka iya faɗa mana sunanka?
To, sunana Abba Muhammad Ali, wanda aka fi sani da DBZ.
Malam Abba M.
N Alaramma Textile.
Ok, N Alaramma Textile. Kamar dai na faɗa da farko sunan shagon, amma za ka ƙara faɗa masu kallo sunan shagon naku?
Eh, sunan shagon mu N Alaramma Textile, wanda yake a IBB da ke kasuwar Kwari a jihar Kano.
To wani kalan kaya kuke siyarwa a cikin N Alaramma Textile?
To, kadai a ce mai abu ya cika kuri, amma duk wani abu da ake sawa a jiki na kaya a N Alaramma Textile muna da shi. Tun daga kan takalmi har zuwa hula.
Ok. Wato in na fahimta, atamfofi, lesuna, material na da siya dukan maza duka kuna siyarwa kenan?
Komai da komai akwai, har da kayan London.
Masha Allah, da kayan London. To Malam Umar, za ka iya faɗa mana wani lokaci N Alaramma ya fara, yaushe aka fara N Alaramma har zuwa yanzu? Kamar shekara nawa ya ɗauka?
N Alaramma akwai shekaru gaskiya da dama. Kusan za a iya cewa N Alaramma tun daga Alaramma ta fara, aka ware M Alaramma, N Alaramma, U Alaramma. Kusan duk daga tana da yawa gaskiya, shekarun yana da dama.
Ok, amma yanzu da N Alaramma, idan masu kallo za su nema gurin da N Alaramma kaɗai, ko akwai M ɗin akwai U ɗin kamar yadda ka faɗa, suna nan daban-daban?
Suna nan daban-daban kuma a gidan Alaramma.
Alaramma, ok. To a wani nasara kuka samu daga farko har zuwa yanzu?
Eh, to nasarorin da ana iya cewa sun mafi yawa gaskiya. An samu nasarori daban-daban tun da aka samu branch U Alaramma, N Alaramma, da tun daga Alaramma Nasarorin gaskiya ba za su iya lissafuwa ba.
aka fara. Masha Allah. To ka san dai duk inda aka samu dama za a samu hagu. Wani kalan ƙalubale kuka samu daga farkon kasuwancin har zuwa yanzu?
Eh, ƙalubalen ba zai wuce na ko ina ba a rasa su ba. Su zo mana da niyyar za su sai kaya kuma su ba kayan za su siya ba, ko su zambace ka, in ka sake ba su tafi da kayan ba tare da sun ba kuɗi ba.
To idan masu kallo za su zo neman kaya, a wani za ka yi faɗa mana adireshin da za su same ka, tunda na ji kun ce kana da U Alaramma, akwai M Alaramma, akwai ita kanta ma Alaramma. To wani adireshi za ka faɗa musu, ta ya za su neme ku?
Sannan kuma da kafafen sada zumunta, a ina za su same ku?
To, na farko dai muna da N Alaramma Nigeria Limited. Muna da N Alaramma Branch. Muna da N Alaramma Textile. Kuma a kan titin IBB, duk wanda ya tambayi gidan Alaramma, to ya hau hawa na farko ya tambayi shagon N Alaramma, za a kawo shi in Allah ya yarda.
Ok, duk a cikin nan kantin Kwarin kenan?
Duk a cikin kantin Kwari da ke jihar Kano.
To, game da kafafen sada zumunta irin su TikTok, YouTube, WhatsApp, Instagram da sauransu, ina za a iya samun ku?
Duk a TikTok ɗin za a same mu, a Instagram za a same mu, a YouTube ɗin ma muna Da N Alaramma Textile.
Da wani suna kenan? Eh, ok, in suka sa N Alaramma kaɗai. So ɓangaren WhatsApp kuma, namban da za a sami N Alaramma fa?
Eh, lambobin suna da ɗan dama. Akwai 09125044044. Akwai 090 90 92 25 00 81.
Masha Allah. Ko za ka ƙara maimaita mana nambar?
Wacce kenan?
Wanda za a same ku ta WhatsApp ɗin.
090 92 86 0025.
Masha Allah, a wannan namba kenan za a same ku a WhatsApp?
A WhatsApp, eh.
To, masu kallon mu, kamar da kuke gani, wannan shine tattaunawar mu da Malam Umar na nan Alaramma Textile.
Abba Muhammad Ali da ke N Alaramma Textile.
To, gashi ya ƙara muku Abba Muhammad Ali. Masu kallon mu, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin garzayowa N Alaramma Textile domin samun naku nau'ikan kala-kalan kayan sakawa. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumuntan mu, wato YouTube, TikTok, Instagram da kuma Facebook. Idon Matambayi Network. Mun gode.
Masu kallo, kun ga dai yadda tattaunawar mu ta kasance da jama'ar cikin wannan kasuwa ta kantin Kwari. Ina fata za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda suka haɗa da YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta a Idon Matambayi Network. Masu kallo, mun gode da bibiyar shafukan sada zumunta.